Suna da matsayi.
Yawa, sunana Aminu Abdullahi, a matsayina na constable, Nigerian Police Force, Mariri Division. A 2009 muna cikin DPO na wannan lokaci, shine daily coordinator. Ana cikin wannan yanayi da daddare sai aka kira enforcement ɗinmu domin kai doki nan Wafa da ake yi wani fashi a 2009. To a wannan guri ne sai na ɗan samu buguwa a cikin motar tamu da suka buɗe wa ainihin 'yan sandan namu wuta, har shi kansa DPO ya da bindiga ma ta yi brushing ɗinsa aka, amma shi wannan muka yi wannan lamarin Allah ya masa rasuwa. Mu kuma muka ɗan bubbugu. To ni da yake buguwar da ne ta ciki ce ba ta fili ba, sai da na dawo gida na kwanta na kasa tashi. To muna nan ciki shi kuma aka yi canjin DPO, aka kawo shi wannan DPO wanne ya ce ba zai iya ci gaba da ni da aiki da ni ba, sai ya kama ya karɓe min uniform, yake cewa in je.
Wani DPO aka kawo ya ce ba zai iya aiki da kai?
Yawa.
Menene yasa ya ce ba zai iya aiki da kai ba?
Sakamakon ya ganin na lankwashe, ba na iya miƙewa sosai, na samu lalura a ƙashin bayana.
Shin a ina ka samu lalura?
A gurin aikin da samu a wannan fashi da aka je na dare wanda aka buɗe mana wuta a motar mu, har da ɗan sanda wanda sajan ɗinmu ya yi SO a Maririn, shi kansa bindiga ya ta harbe shi ta karya masa ƙafa. Mu kuma dama muna bayan Hilux, ta nan muka faɗo muka zubo daga cikin motar.
To da kuka samu wannan abin da ya faru, ba hukumar 'yan sandan ta ɗauki nauyin maganin ku ba ko kuma me?
Babu wata hukumar 'yan sanda da ta ɗauki nauyin maganin mu. Iyakacin abin da suka ɗauka, wanda suka samu raunuka na jini an kai su asibiti, wanda kuma suka mutu an kai wa iyayensu su. Muku da muka tayi, saboda yanayin yadda muka wayi kai da abubu masifar da muka gani, wani ciwon ma bayan abin ya daɗe da wucewa yake ya riga ya taso mana a jikin namu.
Da sai aka canza sabon DPO, shine zai ga kuna da rauni kenan.
Muna nan ba ya aka kawo sabon DPO wanda ake kira Baffa Magaji Jahu. Da ya zo ya general calling, ya gani, ya ce wai hukuma wai kuɗin banza take bani, bani da ƙarfin da zan iya wannan aiki na ɗan sanda. Ya kama cin mutunci na da cin zarafi na. A wannan lokacin ma ya sa aka kulle ni, ya ɗauki mota ya ce a kai ni Bompai Clinic a duba wai shin zan ma iya yin aikin ɗan sanda. Da aka kai ni Bompai Clinic, dakta ya suka yi masa bayani abin da DPO ya ce, ya yi dariya, ya ya rubuta mun treatment na magani, ya ce a dawo da ni. Da aka dawo da ni, shi kuma ya ci gaba da cewa wai a kulle ni a cell.
To sai aka yi?
To bayan mun ci gaba da wannan zama, bayan iyayena sun zo sun ɗan roƙe shi, sai ce shi san ba zai iya ba, in je in kawo masa uniform ɗinsa ya abun nan a sallame ni, saboda ba ni da lafiyar da zan iya ci gaba da wannan aiki. To nan a wannan lokaci dai ni ina kwance ba ni da lafiya ma, ta kaina nake wasu abubuwan ma ni kawai jin su nake ma kaman ba da ni ake ba, ko kaman wani abu ne yake so kaya ma na wahayi.
Shin bayan ya ce ka dawo gida ka zauna ba za ka iya ci gaba da aiki ba, sun ci gaba da baka albashi ne ko kuma an baka fansho ne, an yi ma ritaya ne aiki?
A'a, babu wani takarda da aka bani ko cewa an dakatar da ni ko ana tuhuma na da wani laifi ko wani abu makamancin haka, ko a kira ni a yi mun audit room, babu ko ɗaya daga ciki. Kuma daga wannan lokaci, January 2010, aka tsaye min da albashi na a wannan watan da wannan abun ya faru, har zuwa kawo yau ba a ci gaba da bani ko kwabo ba. Haka nake zaune nake kula da kaina da lafiya ta, ba wani wanda ya taimaka mu. Tun na yi ƙoƙari a baya, duk wajen da ya kamata in je in ɗan kai koke na, na kai, ban samu amsoshi ba, ban samu biyan buƙata ba. Shine a yanzu nake roƙon al'ummar musulmi su taimaka mu.
Shin tun daga lokacin da ka fara kai kokenka, ina da ina ka kai koken naka wajen hukumar 'yan sanda domin su san halin da kake ciki?
Yawwa, na rubuta wa ainihin shi ainihin kwamishina namu na wancan lokaci takarda, na kai man, na yi masa tintini. Akwai wata ƙungiya ma ta sasanta al'umma da take Kabuga, ita ma a wannan lokacin na je na ɗan kai ƙorafi na, su ma sun yi ƙoƙarin sun bibiya. Daga ƙarshe shi kwamishina ya aiko musu da reply cewar shi wannan abin babu abin da abin nan ya same shi, eh dai in ina da complain in tafi Provost Marshal headquarter Abuja in je ne yi complain in case dina.
To, da na samu wannan sakamakon, na je ainihin Abuja ta headquarter tamu wajen Commissioner of Provost na Najeriya, na yi korafi na, shi ma kuma za a duba, za a duba, har kawo yau Allah bai kawo an neme ni.
Har ka yau ba a ƙara tuntuɓar ka ta kowane ɓangare ba. Shin wace matsaya aka tsaya? Albashinka bai zo ba, fanshin ka bai zo ba, sallama daga aiki bai zo ba, kawai sai aka ce ka zauna a gida, ko kuma an baka wata hujjar da aka ce ka daina zuwa wajen aiki?
Wallahi babu wata hujja da aka bani, ba kuma wata takarda da aka bani. Ni ma na yi bincike duk in nemo su. Daga ƙarshe dai abin da CP ya yi a ƙarshen file ina shine final decision da ya yanke, shine ya ce wai a mai da file ina keeping in view, KIV. Shine ainihin last takarda da na gani da ta sa ta take maimakon a matsayin wacce zan iya ganin shaida a ta wajen 'yan sanda kenan.
Gashi na ga yanayinka kamar kana tafiya a ba daidai ba, ka ɗan sunkuya haka. Shin wannan ciwon daman can kana da shi ne ka shiga hukumar 'yan sandan, ko kuma akan aikin daman ka ban bayanai akan aikin ka samu ciwon haka?
Wannan akan wannan aikin na samu. Kamar inda a farko na fara yi maka bayanin, mun je kai ɗauki DPO mu, shine daily coordinator na Mariri, a daren da aka yi wannan fashi a Wafa na dare, wanda muka je aka buɗe wa motar tamu Hilux mota. A wancan lokacin ammunition ma ya fi guda biyar a jikin wannan Hilux ɗin. Akwai ainihin wa'inda ma bindigar ta sama. Shi kansa DPO da yake ciki, shi kansa DPO da yake ciki, shi kansa bindiga yadda ta yi masa buroshin ta ɗebe masa gashi, da Allah ya da ƙarar kwanansa a gaba dai bata same shi ba. Mu kuma to muna bayan Hilux, sai na faɗo daga wannan mota, sai mota ta dankace ni a baya, na waɗa a gefen kwalabati. Wani faɗa ta gefen kwalabatin, su kansu wa'annan yan fashi da suka biyo cikin kwatar da na faɗa suna harbin cikin kwatar. Allah dai ya tsirar da ni. Motar ta juya ta tafi ta shiga cikin Fage Division, suka biyo ta har cikin Fage Division, suka buɗe wuta, sannan suka wuce. Ni lafiya lau, suka ɗauke ni lafiya lau, na fara aiki. A wannan aikin na samu wannan lalurar.
Yanzu wani kira kake yi ga hukumar 'yan sanda da kuma hukumar kare haƙƙin ɗan adam? Wanda taimako kake nema su yi maka a halin da kake ciki yanzu, duba da yanayin da kake ciki, naga kana buƙatar matuƙar taimako?
Eh, taimako da nake nema al'umma da hukumar 'yan sanda ta duba Allah da manzan Allah, dinga wannan matsala a aiki na samu, a je a duba wannan fayil, a binciko shi, a ga menene ya dace na hukunci na adalci a yi mun. Ba a ajiye fayil shekara 14 a ce a aje shi sai an yi nazari ba, har yanzu ba a gama nazarin ba. Ni ina cikin wani hali wanda ci da ba na iya ci da kaina, ga lalura wanda na je da orthopedic, abin da suke nema a hannuna ₦1,800,000, wanda za a yi min gyaran lakata ta bayana ɗan samu matsala ta bugu. Shine nake roƙo da a taimaka mun in san matsayina, shin ina aikin ko kuma ba na aikin, a san wanne matsayi aka aje ni. Dinga ni dai ba da laifi aka kama ni ba, da lalura ne na rashin lafiya ya kawo a tsaniyar tun farko, ba wani laifi na aikata ba. Shi isa ba a yi mun orderly room ba, babu wani takarda da aka rubuta da ake neman ana zargi na da wani laifi da ake tuhumata. Kawai sakamakon rashin lafiya ne. Shi CP ma da wannan lokaci na baya ya duba ya ga dare akan rashin lafiya ne, sai ya bar bayan a keeping in view, a aje shi sai an yi nazari. To kuma har yanzu ni dai ina nan ina fama da jinyar kaina, ba na ma iya miƙewa, kullum a cikin neman magani nake. Da nake roƙon al'umma da ƙungiyoyi na kare haƙƙi da shi kansa mai girma IG da dai hukumar 'yan sanda da walwala jin daɗin 'yan sanda da su shiga duba wannan fayil ɗin, su ga me aka rubuta, su binciko, su duba, su yi min adalci a kai. Domin ni ba wanda ya taɓa gayyata ta da wani laifi da ake tuhumata, balle ma iya kare kaina. Na yi ƙoƙari in je in binciko, a tuhume ni, a ji me yake faruwa haka, na kasa da samun damar wannan abu. Shine nake roƙon a yi mun adalci, a je a bincika, a taimaka mun don girman Allah, don girman manzon Allah.